Dijangala, babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim.
Sashen mai gari Jamilu, gaba ɗaya kusan duk mazan dattawan da ke karkarar Dumbur suna zazzaune a ƙarƙashin bishiyar darbejiyar da mai gari Jamilu yake zaune. Yana hakimci akan kujerarsa, ya sha rawani na masu gari. Sauran mutane na daga ƙasan tabarmi sun yi gurfana suna sauraron mai gari. Malam Bashari, baban Dije, shi ma yana gefe kansa a ƙasa. Mai gari ya sake jin majina kafin ya ci gaba da cewa, to na gode da abin da wasu ku suka yi mu. Wato ina matsayin mai gari nan ban isa na zartar da hukunci ba kenan, sai an gaya wa magabata na. Saboda an raina ni shine za a kai karata wajen hakimi. Kai, bara na fito muku a mutum, ƙauyen nan tsatsona ne suka kafa shi, babu wasu waɗanda suka isa su zartar da hukunci bayan namu. Ku ba farin cikin ku ba ne a ce ƴaƴayenku suna boko? Yanzu ƴaƴan kansila su biyu ina har alfindi yake kai su kullum su yi boko. Gata ya samu, yanzu za a zo a mana makarantar shine kuke bakin ciki. Wannan wani irin kidahumanci ne? To dai ni da hakimi mun gama magana, za a ci gaba da karatun nan, sannan ƴaƴayenku su amfana kuma su amfanar da su nan gaba. Amma babu tilas, wanda ya ga baya ra'ayi shi kenan, amma kada nan gaba nasara da samu yaran da suka yi karatun nan ku zo kuna da na sani. Zan ba ku kowane takardu na shiga makarantun nan guda biyu biyu, ku ba wa 'ya'yanku, domin shine fam na gurbin karatun. Kun ga masu wayo tuni 'ya'yansu sun yi nisa da karatun, kuma wannan makarantar da naku za su fara ita ce idan suka kammala za su samu fannin shiga jami'o'in. Hakimi ya tabbatar min da cewa sarki da ke birni ya yi alkawarin sama wa yaran mu guraben karatu a jami'a su da ke birni. Saboda haka yanzu zan ba kowannen ku takardar nan guda biyu, ruwanku ne ku sanya su a makarantar nan, ruwanku ne ku ƙyale su su yi ta hargitsa mana gari, tunda kunnan na bani da martaba a idanuwanku. Tuba muke ran kai da cewar Malam Sagiru da ke gefen mai gari a durƙushe. Sauran su ma suka faɗa da ƙarfi kansa a ƙasa. Mai gari ya ja tsaki kafin ya janyo takardun a gefe ya shiga kiran sunan sai na babba su har aka zo kan Malam Bashari, mahaifin Dijan Gala. Miƙewa ya isa gaban mai gari ya durƙusa, kana ya miƙa hannunsa cikin girmamawa. Mai gari ya miƙa masa yana murmushi. Malam Bashari, har abada na san baka cikin masu yi min zamba cikin aminci, ba za ka taɓa zuwa ka yi ba ni ba a waje. Tilasta ka akai ka je a yan cikon masu korafi ko ina ne zan shaida ka wallahi. Malam Bashari ya yi murmushi kafin ya ce da mai gari, godiya nake yallaɓai, Allah ya saka da alkhairi. Mai gari ya yi murmushi ya mika masa takardun guda biyu, hannu biyu Malam Bashari ya sa ya karɓa. Daga nan aka shiga muhawara, kowa yana tofa albarkacin bakinsa akan karatun da yaran su za su fara yi. Kafin a watsa kowa ya kama hanyarsa. Malam Bashari ya taho gida zuciyarsa da ayyana yadda gajiyar da za ta karɓi maganar. Kafin ya karasa gida ya ci karo da dandazon yara ana ta tafa hannaye. Fada ya kaure tsakanin Dijan Gala da Umar Nasiru mai guga, sai kaurewa suke suna tima juna a ƙasa. Na kururuwa kafin na daga hannu na watsa mata. In hayyake ummun gwaigwai, ba tsoron ki nake ji ba da wani gahin ki a tsaitsaye kawa hammatar ɗin iska banza bazarar iskar damuna. Na ƙara sabara ina karkaɗa wa imi hannu, ummun ma ta ja shewa kafin ta fice ko ne muka ƙara haurawa. Ni an gaya miki tsoron ki nake ji, ƙazama kawai mai warin kwata. A haye na yake ce ƙazama ai banziya wadda ke hamamin ɗoyi. Ummi gwaigwai, yanzu sai na jaska laki a wajen nan. Na ƙarasa faɗa ina jin tsaki. Na sha talo kafar ummi na naka ta da kasa. Ummi ta hau kuka daidai sanda baffa na Malam Bashari ya zo wajen. Duk rashin jina ina tsoron baffa na sosai, ko kaɗan bana son ɓacin ransa. Kai ku bari maza kowa ya tafi gida. Ta shi kin ji haƙuri ba ta haƙuri. Ummi na mu je gida. Baffa na ya ƙarasa faɗa yana nuna Umman Nasiru mai guga da hannu. Cinno baki na ne gaba cike ciki na ce ki yi haƙuri. Ya sun ce ta yi haƙuri ba ya haƙuri ba. Ummi ta faɗa tana tafa hannaye. Zare min idanu baffa ya alamun na bata haƙuri. Wayyo Allah na, bana son bata haƙuri. Idan ba baffa ba ko gajiyar ko idan na yi ba daidai ba shine nake bada haƙuri, amma ya za a ita ce da laifi in ce in bata haƙuri. Na sha murkana na juyar da kaina. Baffa yar gala-gala muke yi, kaga gidan da na zana kuwa. Kawai Ummi ta zo ta tarwatsa mana ta tattake, kuma a ce na bata haƙuri. Hawa baffa, dan Allah kada ka ce na bata haƙuri. Baffa ya janyo hannu na gefe ya dafa kaina kafin ya ce wanda ya bada haƙuri baya faɗuwa ummi na. Ko ba ki bace da laifin ki yi haƙuri, kin ji ki bata haƙuri saboda mutanen wajen su yi koyi da ke, kin ga nan gaba za a yi shaidar ki. Daga kaina ni ba don wai na ji daɗi ba sai don gudun ɓacin ransa. Har gaban ta je na wulƙita idanuna na zabga mata uwar harana na mata kallon za ta sani. Bata sha ruwa ba kafin na watsa hannu baya na buga zani.
Haɗe da murguɗa baki na ce, "Kin ci sa'ar baffa na, wallahi da wallahi sai na taskale ki na yi kulantar sisi da ke. Ga jabura kawai ba dan halinki ba, kada Allah Ubangiji ya sa ki haƙura, aikin banza kawai." Allah ya baki na ya shiga min nauyi, har ga Allah bana son bata haƙurin nan, amma Allah dole na bata saboda baffa ya ce dole ne na bata. Na bata rai kafin na sanya ƙaramin ɗan yatsa na na sosa hanci na, da ƙyar na ja iska, wai ni Dijan Gala ni zan ba wata haƙuri? Iska na sake ja na sauke kafin na ce, "Ki yi haƙuri, haƙuri." Ina gama faɗa ne gaba ina hawayen bakin ciki ganin yadda Ummi ke murna har da shewa. Tab aikuwa bashi ta ci sai na ya galgala ta, na rantse da Allah. Baffa ya cin mani, na cinno baki gaba da ƙyar na ce, "Sannu da zuwa baffa." Yau yar baffanta ko ke fa gwara da kika bata haƙuri, kin je kin ga mutanen da ke wajen laifinta za su gani. Mahaƙurci mawadaci. To baffa. Na bashi amsa ba wai don maganar su ta shige ni ba. Gida muka higa, gajiyar na tsaye a turken dabbobinta tana ƙirga yawan su. Kullum haka take yi, sai ta kasafce kansa hankalinta yake kwanciya, daga nan ta koma kan kajinta da zabinta. Taɓa baki na yi na yi gaba abuna. Babba ya karasa bakin ɗakinsa ya zauna da ƙyar yana salati. Wasu takardu ya zaro a aljihun wandonsa da yake lilo zai yage ya ijiye akan tabarma. "Salamatu," sunan gajiyar. "Na'am malami," aka yi ta bashi amsa tana daga tsaye gandar gandar. "Ki a dai zauna ko abin arziki ne ya tunkare mu." Gajiyar ta washe baki, ni ma na ijiye robar da na kamfaci ruwa na kwasa a guje, ban dire akwai ina ba sai gaban baffa, duk a zato na diddigar tsire ya siyo ko kan babban kifi. Gajiyar ta dan ƙaramin harara, ni ma na rama ina gyatsi ne. "Guzumar ubanki, kaga yar bankaɗaɗɗiya." Na miƙe ina cinno baki, ya sun baba ta ba bankaɗaɗɗiya bace. Ehe, Allah ya ji kanta. Ta yau kaina za ta dake ni, na goci ina watsa hannu baya. Mudi ya shigo yana jin rediyon sa ta na cikin ɗaga murya ya ce, "Ke ga wani yaro can a waje yana kuka, wai kin jefar masa taya a kwata shi da yayansa. Tashi ki je ki san yadda zaki ke ɗauko masa tayarsa. Uwar yan jawo masifa wannan yarinya sun baki da girki." Taɓa baki na yi na kalli baffa kafin na ce, "Kana ji ko baffa, ina cikin tafiya shi ya fara tsokana ta. Musa ne faɗin malama Harira mai siyar da wainar yar balagaji. Haka kawai ya tsokane ni wai Dijan Gala tsogal tsogala mai kama da zankala koki shine ni kuwa na ƙwace tayar da yake wasa da ita ne cilli da ita a kwata. Ai ba laifi na ba ne ko?" Baffa na cire tagumin kafin ya miƙe ya fice kawai. Ina jiyo shi shi da Musan da yayansa, da alamun haƙuri ya ba su. Can na ga ya dawo ya zauna, ya kira Mudi shi ma ya zauna. "Yau wasu salamata, ka takardu nan daga birni, sarki ne ya mana hanya daga shugaban ƙasa. Tallafin karatu ne da yaran mu za su yi kyauta har su kare su shiga gurbin jami'a." Gajiyar ta ja tsaki kafin ta miƙe tana zabga babban maharara. "Ai karatun arna kan babban bala'i, ya sun ba dai a gidan nan ba. Karatu ba kace Mudi, ko za ka yi boko?" Mudi ya miƙe yana girgiza kai. "Ni lodin mota zan fara, gajiyar za ta saya min mota idan na ƙara manyanta. Ba zan yi boko ba gaskiya." Ta tunowa na yi nima na ga yadda ake boko a talabijin ɗin gidan su Nafisa, yara kamar a bar sun ɗin ƙauye. An hana su fita ana ta koya masa shirme, wai shine karatu. Miƙa na yi nima an da tsallan albarka kafin na kwararo rantsuwa na dire ina watsa hannuna. "Gaskiya ba zan yi boko ko ba, 'yan boko ko ba sa karatu, ba sa sallah, sai karatun arnaye. Idan na yi boko na nutse." Baffa ya duka yana roƙon mu, "Ku taimaka min ku je karatun nan, wallahi za a amfana. Ina jin kunyar mai gari na mayar masa da takardun nan." "Salamatu, ki sa baki." Gajiyar ta ja tsaki a karo na ba adadi kafin ta ce, "Salon iskanci ake so a koya wa yaran karkarar nan, su yi ta cikin shege ko akan me za a ce yaran mu su yi boko saboda hanyar neman abincin mu su lalace ko? Gaskiya mu ba zai yi boko ba, idan yarka za ta yi to, amma dai ai gara ki yi talle da boko ko dije." Kada kaina na yi na dashe baki. Sau dubu miliyan gwara na yi talle da dai na yi boko. Ba zan yi ba gaskiya, ni talle zan yi wa gajiyar na girma a yi aure na ko baffa. Baffa na yi ajiyar zuciya kafin ya dube ni da kyau ya ce, "Yanzu da ke karatun gwara kin ɗau talle kina yawo a gari. Ba kin ce min kina sha'awar yadda yake sauraron na rediyo idan suna magana ba? Kuma kika ce na abun kallon gidan kansila ma yana burge ki, kina son ki riƙa riƙe musu abin da suke magana ko? Yanzu ba kiya so kin watsar, ba za ki cimma burin ki ba." Tunanin na shiga yi, gaskiya ba zan iya zama kamar a bursun ba. Gara na yi tallan. Ni dai gwara tallan. Gajiyar ta ja guda da shiwa kafin ta ce, "Yauwa yar gari, zan ci gaba da baki kayan talla kina yi min." Baffan mu ya kada kai haɗe da miƙewa ya dube ni. "Ba zan tursasa ki ba, Allah ya ba da sa'a." Yana gama magana ya ficewarsa.
Ni ko daɗi nake ji, zan fara ci gaba da talla ina samun kuɗin kashewa. Ko da cikin dabara ne. A cikin satin Gajiyar ta fara ɗora min tallan kayan koli da na turaruka da take sarowa a birni. Ina ta talle na har aka buɗe makarantar. Na yi mamakin ganin ƙawayena duk sun fara zuwa, na sheƙe da dariya na kance mahaukata wanda shirme me aka yi da boko sun zama arnaye. Har da siya ƙawata Aminiya ta lalle siya mu bata da wayo. Tabɗi ni kuwa likafar talle na ta ci gaba kaf karkarar mu ba inda bana zagawa don a sai kayana. Idan na ga zai yi kwantai ma har faɗa nake janyowa ta yadda dole mutum ya siya asararsa. Huwa ni DJ Dijan gar yar baffanta ta gajiyar mai yar hakiya Dijama mai kayan koli kanwar modin bakin tasha. Kirarin da nakan yi wa kaina kenan a duk sanda na yi ciniki. Gajiyar lakan bani kuɗin batarwa, idan kuma ban yi kasuwa ba ta lakaɗa min duka, ni kuwa na rama akan dabbobinta na targaɗa shegu. Sana'ar da gajiyar ke ɗora min ta karɓe ni sosai, ina jin daɗin yin ta fiye da komai a rayuwata. Har wasu ƙauyuka nake bi masu talla muje. Gashi abin burgewa, duk abin da na ɗaga sai an siya, babu laifi duk sanda na kai kuɗi cas ina samun abincin da zan ci na ƙoshi. Saɓanin idan na kashe wasu ranar sai na ci duka, kuma duk da haka sai na takura mata ta ɗora min na fita da kayan na siyar. Ɓangaren Baffa ko ya rasa yadda zai yi da ni da gajiyar akan na shiga makarantar, amma muka kafe. Gashi mai garin ya sanya idanuwa sosai don mutane sun fara saduta suna ta barin yaransu zuwa. Wata rana na dawo daga talla na tarar da Baffa zaune a ƙofar gida ya zubga tagumi. Na yi saurin karasawa kusa da shi tare da aje farantin kayan kolin nawa. Hannu na sa na zare tagumin nasa tare da ciro cinikin ina karkaɗa masa shi, baki na awashe kamar mai tallar makilin. Ya ki kallon kuɗin da kuma kaiwa kusa da fuskarsa, amma duk da haka ya ki kallon su. Hakan ya tabbatar min da cewa ransa a ɓace yake. Baffa ya ba ga cinikin da na yi ba sai nuna maka nake yi, ka ki kallo na. Cikin sanyin murya sai ce da ni, tashi ki shiga ciki tun kafin ta jiyo muryar ki ta zo ku tara min mutane. Amma dai Baffa an ɓata maka rai ko? Yayi shiru. Haba Baffa, ko ni na yi maka laifi ne? Abin mamaki sai na ga yayi saurin daga kai alamar ini ce. Na shiga uku ne da Dije, me na yi maka Baffa? Ko ma dai me, ni na san ban kula ba na yi maka shi, dan Allah ka yafe min, ka ji Baffa da. Baffa ya ja numfashi tare da kallo na karo na biyu tun zama na kusa da shi. Yana shirin yin magana muka ji muryar gajiyar akan mu. Ta zo ta riƙe ƙugu tana karkaɗa jiki da alama masifa take ji da ita. Hannu ta miƙo min alamun na bata, na yi dariya saboda na san su ta biyo dama. Ai idan har ka san gajiyar to idan ta yi maka wannan tsayuwar in dai baka bata abin da take so ba, babu shakka ka taro babban aiki. Na ɗora mata kuɗin ta hau lissafa ta gama sai kuma ta saki buɗa tana raye-raye. A hayye na yi cis, tabbas Dije kina da goshi, ke ɗin mai sa'a ce walle. Na yi miki alƙawarin Samira mai uku a rada lokacin bikin kike har da kumbo da kwalla tasa da fanteka. He wasu Dije ta gajiyar mai kayan koli. Tana gama ta juya tare da komawa gida tana lissafa kuɗinta cike da farin ciki. Ni kuma na sake miƙe zan tashi, Baffa yayi saurin dakatar da ni da cewa, Ummi na ki zauna, magana zani. Allah ya sa dangin innata zaka kai ni Baffa. Yayi murmushi, ya san ina son zuwa amma baya so ya kai ni su riƙe ni gabaki ɗaya. Dan dama duk haushin gajiyar da suka yi dan suna jin labarin yadda take gana min azaba. Ummi na kenan, zan kai ki dangin innarki amma da sharaɗi guda. Cikin zumuɗi na ce, faɗi Baffa, ko me zan yi in dai zaka kai ni? Yau Ummi na, sharaɗin shine ki yadda ki fara zuwa makarantar shi. Kin ga ko ɗazu sai da mai unguwa ya min maganar cewa mai gari yana sanya ido akan duk wanda suka kai yaran su. Kin ga yana ganin mutunci na, dan Allah ki yadda ki fara zuwa. Tunda ya fara magana nake yatsa na fuska, tsanar mai garin ta fara shiga zuciyata. Yana kaiwa ƙarshe ko na cinno baki gaba ina ta rabu da mai garin nan Baffa, yoyi makarantar yayi da zai yi mata ne akan zuwa. Ni wallahi a radin Allah ban zuwa, na ma fasa zama irin na rediyon din da na talabijin din tunda su ne suke sake janyowa ka ce sai na. Ikon Allah Ummi na, ni ba haka nake nufi ba, kin ga wannan. Na yi saurin miƙewa, Baffa ni fa ba zan yi bokon nan ba, kai ma fa baka yi ba, kuma ka ganin da rai ga kanan da rai da lafiyar ka, ni wallahi ba na son makarantar shi. Na shiga gida ina buga kafa alamar ba na so, ban yarda ba. Haka Baffa ya rabu da ni, ya zamana suna yar ɓuya shi da mai gari don bai san wace ƙaryar zai yi ba don ya kare kansa a wajen shi. Ni kuwa na ci gaba da yi wa gajiyar talla, yanzu har wani mutunci muke yi da ita, za mu yi hira har da cewa matafa da hannaye cikin nishaɗi. Mu dukan lama babu ruwan shi da makarantar, don a lokacin da Baffa ya bashi fim ɗinsa a gurin da ya ɗaga sama ya yi mata gutsun gutsun tare da watsar da su a iska ta tarwatsa. Kuka ne kaɗai Baffa bai ba, hakan ne kuma ya hana shi bani tawa don ya san ni ma zan iya yin yadda Mudi ya yi. Ranar Litinin da safe na je siyo koko da kosai, ina shawo kwanar da za ta kai ni wajen makaranta. Na ci karo da wannan malamin da ya tsinko bulala zai ɗauke ni, amma na yi kamar ban gane shi ba. Na je zan wuce kawai na ji ya tsaida ni. Zo nan yar talla. Haushi ya kama ni da na ji irin sunan da ya kira ni da shi. Na riƙo ƙugu na tare da cewa, Ba sunana ba ne, idan zaka kira ni ka ce Dije ko Tagala ko yar gatan Baffa da Gajiyar ne. Ba zan kira ki da su din ba, yar talla zan faɗa ko zaki doke ni. Na sa yatsa a baki ina cizawa, na ga alamar mutumin nan ba shi da mutunci kuma babu abin da ya haɗa ni da shi bare na ce ga dalilin da yasa yake takura min. To ai hi kenan sai kai ta faɗa, ba sai na amsa maka ba sannan zaka ji daɗin kuma gaya min. Ba an kara ba na ji ya ɗauke min ƙiyata da duka, na yi saurin dafa gurin ina furta kut kai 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 Allah ya ban ƙara sabo ya kuma sakar min wani wanda ya fi na ɗazu. Ni zaki zaga dan ubanki, ke baki da mutunci ko? To na rantse da Allah zan yi maganin ki a cikin ƙauyen nan naku. Daman tunda na ganki na san baki da tarbiyya, zo ki wuce ki shiga ajin nan, daga yau zan koya miki tarbiyya, farar aljana da idanuwanki kamar na mage ta ga bera. Ajin me zan shiga? Na yi furucin ba tare da na san ya fito ba. Ya za a yi ki san aji kina yar talla? Yau dai nake son ki shiga ki san ko menene shi. Lalle ma in dai makarantar ce ba zan shiga ba, ana dole ne. Sai na gaya maka Baffa ma yayi ya gama, bare kai da ba ubana ba ba. Ina gama faɗar haka na faki idon sa na ce kafa mai na ci ban baki ba, na ruga da gudu kamar an ce ya biyo ni. Malam Awwal ya bi ni da kallon sakarya ne kuma har da yi masa gwalo. In ce gida ina dariyar mugunta, gajiyar da ta karɓi koko da kosan ta san na sha. Daga nan na yi tafiya ta talla. Haka dai rayuwa ta ci gaba da kasancewa, na kasa tsayawa na karɓi shawarar da Baffa yake bani. Sai da ya ga da gaske nake ba zan yi bokon ba sannan ya ɗauko fam ɗin da ya bani. Ya ce duk abin da na ga dama na je na yi. Ganin ran sai mun gumɓaci ya fita a harkata. Duk wasu abubuwa ya daina yi min, sannan ne na fara tunanin yadda zan yi na samar masa da farin ciki ko Allah zai sa ya dawo da jin daɗin sa gare ni. Kwana 2 na daina yin tallatin gajiyar na ɗaukar abin wasa har dai ta ga na dage na ce ni ba zan faranta wa rai, boko zan shiga ko da ba a so na zan yi ko zan mutu a ciki. Tun daga lokacin ta dawo da bani azaba wacce ta fita baya, amma ni ma na kafe cewar ba zan yi talla ba sai dai ta kashe ni. Government Girls Junior Primary Senior School Durban. To mai saurare, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.